لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت علينا سهلا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka yi alkawari jiya, muka ba da sanarwa a majalisin malamai cewa insha Allah a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa zai zo wannan masallaci na Sultan Bello ɓangaren mata gabatar da muhadara. Allah ta'ala ya ba mu ikon cika wannan alkawari, kuma maudu'in da malam zai mana karatu a kai shine almar'atu salihah, mace ta gari. Almar'atu salihah, mace ta gari, wannan shine maudu'in da malam zai mana karatu a kai insha Allah. A cikin wannan karatu za ki fahimci wace ce ke, sannan daga ina kika fada cikin mata salihai, inda kika yi daidai ki gode ma Allah, inda kike da kurakure ki gyara. Allah ta'ala ya ma malam jagoranci a kan wannan karatu da zai mana, sannan Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da za mu ji daga bakin malam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya da kirari ga Allah subhanahu wa ta'ala mara iyaka da ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan rana ta Juma'a a cikin wannan masallaci na Sultan Bello. Yau Juma'a muna 14 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1438, wanda ya zo 13 ga watan 1 2018. Abinda za mu tattauna shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: a duniya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah. A duniya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Duniya duka abu ne na jin daɗi, shi kuma jin daɗi ƙarewa yake yi. A cikin abin da baya ƙarewa, ko abin da zai faranta wa mutum rai farin ciki na dindindin, ko abin da zai daɗaɗa wa mutum daɗaɗawa mai faɗi mai yawa, Shine almar'atu saliha, samun mace mai nagarta a cikin al'umma. Domin macen nan ita ce uwa, duk wani mutum kuma takamarsa dai ya ce ina da uwa. Ita ce ya, ita ce mata, ita ce ƙanwa, ita ce ya, ita ce rabin al'umma, kuma ita take renon rabin. Rabin al'umma mata ne, kuma rabin a hannunsu suke. Saboda haka in mata aka samu almar'atu saliha ta zamo ya, almar'atu saliha ta zamo uwa, almar'atu saliha ta zamo mata, almar'atu saliha ta zamo kaka, almar'atu saliha ta zamo kanwa, to shi kenan al'umma ta gyaru. Dama idan taron mata ya watse, to al'umma ta watse. Duk inda mata suka karkata nan ake bin su. Saboda haka nagartan mata da ingancin imaninsu da kyakkyawan tarbiyyarsu ginshiƙi ne na gina al'umma ta ƙwarai. Da zarar mata sun gurɓata a halayensu, sun gurɓata a aƙidarsu, sun gurɓata a ibadarsu, sun gurɓace a mu'amalarsu, to al'umma ta shiga uku ta lalace. Domin mata su suke haihuwa, daka kowa yana taƙama da cewa mace ce malamarsa ta farko. Wani yana cewa al'ummu madarasatun, iza a adattaha a adatta sha'aban tsayibal a araki. Al'ummu madarasatun, al'ummu jami'atun, al'ummu ibtida'iyya, al'ummu sanawiyya, al'ummu jami'a. Uwa ita ce firamare, ita ce sakandire, ita ce jami'a. Uwa ita ce makaranta da mutum yake samun aƙida mai kyau daga gare ta, yake samun tarbiyya mai kyau daga gare ta, yake samun manufa mai kyau daga gare ta. Kan aka samu jahilar uwa, aka samu mushrikar uwa, aka sami ‘yar bid'ar uwa, aka samu gurɓatacciyar uwa, aka samu lalatacciyar uwa, to al'umma ta lalace, ta banu ta lalace. Don haka kenan a duniya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. To ya ake samar da al-mar'atu salihah? Sai Allah ta'ala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shurut da dawabit wanda zai sharɗanta wa taron mata a zamaninsa domin ragowar mata su bi wannan gwadabe, su bi wannan hanya, su bi wannan tsari. Waɗannan sharuɗa da ƙa'idodi su ne Allah ta'ala ya faɗa a aya ta 12 cikin suratul Mumtahanati. Aya ta 12 cikin suratul Mumtahanati. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhan nabiyyu, idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يأتينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله. الله تعالى يتي يا كي ونن النبي Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ya kira shi da lafazin annabta, ya kira shi da lafazin annabta, Ya ayyuhan nabiyyu, wata ƙira'an ya ayyuhan nabi'u, saboda ana cewa ko dai an ciro shi daga naba'i wanda yake kiran labari, ko an ciro shi daga nabuwati wanda yake nufin guri mai tudu. Annabta tudu ce saboda ɗaukaka ce da daraja. Sannan annabta isar da saƙo ne, don haka ake kira shi mukhbir mukhbar. Nabba'ani al-alimul khabir. Qala man anba'aka hadha? Qala nabba'ani al-alimul khabir. Nabbi'i ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Wannan ya nuna annabiyu munabbi munabba, mukhbir mukhbar. Can Allah ya ce da matarsa ta tambaye shi man an ba aka haza, waye baka wannan labarin? Kala sai ce nabba'aniyal alimul khabir. Mai cikakken sani ɗin nan shi ya bani labari, shine Allah. Kenan Allah ya ba annabi labari. Sannan kuma Allah ya ce annabi shi ma ya ba da labari, nabbi'i ibadi anni anal ghafurur rahim amma yatasaalun anin naba'il azim. Daka annaba'u yana nufin wanda Allah ya aiko shi da manzanci, ya aiko shi da saƙo domin ya isar wa mutane da aljanu. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Haka Allah ya aiko annabi ne sallallahu alaihi wasallama domin ya shiryar da mutane. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nazira, mubashiran wa nazira. To sai Allah ta'ala ce idza ja'aka al-mu'minat, idan mata muminai suka zo, to a lokacin cincirin da mata sun taho domin manzon Allah ya musu wa'azi, domin su karɓi ƙa'idodin zama a musulunci, su karɓi ƙa'idodin karantarwa. Mun san tasirin da mata suke da shi a musulunci tun farkonsa, musamman za mu ga annabi sallallahu alaihi wasallama mata sun kewaye shi ta ko'ina. Na farko mahaifiyarsa Amina, ya tasirantu da mahaifiyarsa Amina sosai, saboda mutuniyar kirki ce, tana da hali mai kyau, tana da kyakkyawan tarbiyya, kuma tana tsananin ƙaunar ɗanta. Sannan ya tasirantu da Umma Aiman albarkatul Habashiya, mutuniyar kirkin nan wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda girmanta da yake gani tashi yake je har gidanta ya gaishe ta. Wannan yasa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar bayan wafatin manzon Allah sai su je su gaishe ta. Wataran sun je gaishe ta sai suka same ta tana kuka. Sai suka tambaye ta, Umma Aiman albarakatul habashiyya, me yasa ki kuka? Biki san cewa lahira ta fiyo manzon Allah duniya ba, wala lahiratu khairul laka min al-ula. Tace ba ina kuka ba ne akan cewa lahira ta fiyo manzon Allah duniya. Tace kukan da nake da can Jibril zai zo ya kawo wahayi, manzon Allah ya karanta mana Allah ya ce mu yi kaza ko ya ce mu bar kaza. Yanzu wannan damar ta ƙare. Jibrilu ba zai ƙara sakkowa duniya ya zo da wani sako ba daga Allah. Tace wannan na tuno shine nake yin kuka. Sai manzon Allah, sai Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar su ma suka fashe da kuka. Ita Ummu Ayman ɗin nan asalinta baiwa ce manzon Allah ya gada daga babansa Abdullahi wanda ya rasu tun kafin a haife shi. To da haka sai ya zamo ita take taimakawa Amina wajen kula da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wanda yasa manzon Allah ya ɗauke ta a matsayin uwa yake girmama ta. Kuma da ta haifi ɗa aka sa masa Usama, manzon Allah ne ya riƙe shi. A ake kiransa ɗan ƙaunar manzon Allah. Kuma mijinta Umma Ayman, mijin Umma Ayman Zaid bin Harisa shi ma ɗan gidan manzon Allah ne. Wannan yasa ake musu hukunci da Umma Ayman da Zaid bin Harisa da Usama suna cikin family na manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama, wanda a cikin gidansa suka rayu, a cikin gidansa suka girma, shine malaminsu, shine shugabansu, shi ya koya musu aqida, ya koya musu ibada, ya koya musu mu'amala, ya koya musu halaye. Sannan mace ta uku da tawa manzon Allah tasiri ita ce Halimatu Sa'adiyya. Halimatu Sa'adiyya asalinta tana ƙauyen Banu Sa'ad, kuma sana'arta shine kiwo da shayarwa. Ta shigo Madina ko ta shigo Makka tana neman ɗan da za ta shayar da shi. Su kuma Larabawa suna da wani itikadi cewa ɗa idan aka sirka masa ƙauye da birni, to ya fi ƙarfin hali kuma ya fi wayewa. Ya rayu a ƙauye wasu ‘yan shekaru, ya rayu a birni wasu ‘yan shekaru. Kai zamo cikakken ba ƙauye ko ya zamo cikakken ɗan birni. Cikakken ɗan birni za ki ga yana da wayewa amma ba shi da ba jarumta sosai da fasaha. Shi kuma ta cikakken ɗan ƙauye za ga ba shi da yana da kwaranci kuma yana da wato ainihin sakarci ma wasu lokutan. To amma idan ɗan ƙauye ya shigo birni sai ya fi ‘yan birnin. Mafi yawa manyan birane waɗanda suke da arziki suke riƙe mulki sai ki ga daga ƙauye suka shigo. Saboda juriyar ƙauyen nan za ta ba su dama su zo su koyi sana'a, su jure wajen sana'a, su jure wajen ilimi, su jure wajen nema, sai su bi ‘yan birni masu ɗumama benci. Shi ɗan birni akwai rena sana'a. Ɗan birni yana ga waccan ƙaramar sana'a ba zai fara ta ba, ita kuma duk inda ka ga babbar sana'a daga ƙarama ta fara, in baka san wannan ba, ka nemi manyan masu kuɗin garinku ka tambaye su ta ina suka fara. Babu wanda ya fara da babban abu. Ɗan ƙaramin nan da ake renawa shi yake zama babba. To saboda haka Halimatu Sa'adiyya ita ce mace ta uku da tawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tasiri, wanda ya sha nonanta har tsawon lokaci, kuma ta rene shi ya zauna a gurinta tsawon shekaru 3 zuwa 4. Sannan mace ta huɗu ita ce ‘yar Halimatu Sa'adiyya ɗin da ake kiranta Shima'u, Shaima'u ko Shima'u. Wannan mata, manzon Allah ya gane ta a wasu shekaru bayan ya yi hijira koma Madina. Ƙabilarta suka yaƙi da manzon Allah aka kamo su, sai ta zo take tunawa manzon Allah lokacin da yake yaro tana renansa tana masa waƙa. Da manzon Allah ya tuno sai ce duk a sake su, ya yafe musu gaba ɗaya, a mai musu da dukiyarsu da kuɗinsu. Sun ci albarkacinta. Wannan matar ita aka ce ta jawo wa garinta gaba ɗaya alheri. To da manzo Allah ya tuno da alherin da wannan mata suka yi masa yana ƙarami a hannunsu. Sakamakon wannan duk da zaluncin da aka masa ya ce ya yafe musu, sun ci albarkacinta. Wannan ita ce mace ta huɗu. Mace ta biyar ita ce Suwaibatul Aslamiya. Suwaibatul Aslamiya baiwa ce ta Abu Lahab. Abu Lahab kuma ammin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wato an ce ammi shine ɗan uwan mahaifinka wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Sawa'un wa ne ga mahaifinka ko ƙani ne ga mahaifinka, uwarsu ɗaya ko ubansu ɗaya ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Abdul Muttalibi kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifi ‘ya'ya maza guda 11, ya haifi ‘ya'ya mata guda shida. Da yawansu sun rasu kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda annabi ya samu da rai a musulunci guda huɗu ne. Biyu suka musulunta, biyu suka ƙi musulunta. Waɗanda suka musulunta suwaye? Hamza, Abba. Wanda ba su musulunta ba, Abu Talib, Abu Lahab. To amma sai aka sha mamaki, su wanda ba su musulunta ba ɗaya ya nuna wa annabi ƙauna shine Abu Talib, shi kuma ɗaya ya nuna annabi ƙiyayya shine Abu Lahab. Amma dukkaninsa Banu Hashim ne kuma iyayen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi wancan da ya nuna annabi ƙauna sai ya samu sassauci har a wajen Allah.
Wannan kuma da ya nuna annabi kiyayya tun a duniya, Allah ya la'ance shi a cikin Alƙur'ani, ya saukar da tabbat ya da abi lahabin wa tabba. Allah ya la'ance shi, kuma gashi Banu Hashim ne, kuma baba ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma mata ɗin akwai Ummu Hakim, tana cikin wanda suka riski musulunci da makamantansu. Shi kuma Abu Talib da bai musulunta ba kuma ya nuna annabi ƙauna irin ƙauna ta al'ada da ta dangantaka, sai ya ba wa matansa da ‘ya'yansa izini duk suka musulunta gaba ɗaya. Yana da ‘ya'ya guda shida, yana da mace guda ɗaya. Matarsa ita ce mace ta shida da ta wa manzon Allah tasiri, ita ce Fatima bintu Asad, mahaifiyar Sayyidina Ali. Fatimatu bintu Asad ta haifi ‘ya'ya guda shida, akwai Salih, akwai Ja'far, akwai Aqilu, akwai Aliyu, akwai Jumana, akwai kuma wannan Umma Hani. Akwai Jumana, akwai Umma Hani. Su ne ‘ya'yanta guda shida, duk kuma musulmi ne. Wanda ake saɓani a kansa Talib ɗin, amma dukkaninsu sun musulunta. Kuma bayan wafatin kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗan shekara 8, riƙonsa ya koma hannun Abu Talib. Shi kuma Abu Talib ya danƙawa matarsa Fatima bintu Asad. Har manzon Allah yana kiransa babata ta biyu. Kun ga mata guda shida sun wa manzon Allah tasiri. Kuma ya zo ya auri mata guda 11, in kun haɗa su nawa? Sha nawa? 17, kuma ya haifi guda huɗu. An haɗa nawa? Yanzu wanda ya taso a tsakanin mata 21, ana ga zai iya tozarta mace? Da haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya damu da al'amarin mata. Yake kulawa da su, saboda ga guda shida sun riƙe shi, ga guda huɗu ya haifa, ga 11 ya zauna da su. Don haka lokacin da mata suka zo suna neman bayani akan sharuɗan da za a sa musu na musulunci, sai Allah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idza ja'aka almu'minat, idan mu'minai mata sun zo, yubayi'nak, za su yi maka caffa, wato za su gamsu, za su goya ma baya, za su yadda da saƙonka, to ga sharaɗin da za ka sa musu. Allah yi shirki na billahi shay'an, kada su yi shirka. Me yasa Allah ya sa wa mata sharaɗin farko kada su yi shirka? Saboda shirkan mata sun fi yin sa akan abu uku. Akan miji, tana so ta mallaki miji, sai ta je ta yi shirka. Ko ba nan kuka fi yin shirka ba? Wani ya ce ga wani mahaɗi, ga wani kulumboto, ga wani sassaƙe, ga wani jini-jini, ga wani ɗan rubutu-rubutu, ga wata ‘yan laya-laya, ga wani ɗan kambu-kambu, ga ɗan wani ɗan shaƙe-shaƙe, ga ɗan wani hayaƙi-hayaƙi, ga ɗan wani turare-turare, ga ɗan wani wato abin nan wani wuridi-wuridi, duk kawai saboda abu ɗaya tak, shine mijinta ya da ƙarƙashin ƙafarta, ta halasta masa, ta haramta masa. Take suna, ni fa buri na a zauna lafiya, ƙarya take yi. Ina za a zauna lafiya kin ba mutum umarni ko baya so ya bi, kin hana shi ko baya so ya hannu. Yanzu akwai wanda saboda ta tsafe mijinta, babar sama in za ta nemi abu sai ta biyo ta gurinta. Ke da Allah roƙa min shi ya ɗan ƴan min kaza. Ta ce to zan duba. In ta kira sai ya rugo da gudu, ce yaka sai ta da gudu. Zan ke daɗe, me yake faruwa? Sai ɗan ba ta wani abu. Shine sai yan wa babarsa. Kuma kun san tsafi da yake dama Allah ya ce wala yuflihu sahiru haisu ata. Mai tsafi ba zai ci nasara ba ta inda ya zo. Duk inda tsafi yake ɗan lokaci ne, ‘yan makonni ne, ‘yan awanni ne.
Da haka ba a yin tsafi sau ɗaya, sai dai a yi ta yi har a mutu. Da ya ɗauko lalacewa sai ki koma wajen boka, ya fa gane yanzu fa an na bashi umarni baya ɗauka, ya fa fara turɓune min fuska, sai ce to ga wani sabo, wancan ya yi expire, ga sabo, shi kuma wannan sai kin yi kaza. Akwai wanda har tsirara aka sa ta yi, saboda a bata kayan tsafi, ko a bata kayan sihiri, ko a bata kayan mallake miji ko shanya miji ko juya miji da makamantan irin waɗannan tsafe-tsafe. Da aka shi yasa aka sa musu. Sai kuma shirka ta biyu da mata suka fi akan harkar kishiya da abokiyar zama, ko ka a yi, ko in an yi a kore ta, ko in an yi a juya mata baya, ko a haukata ta, ɗayan hudun nan, ko ka a yi kwata-kwata ta zauna wahadaha la sharika laha, ko kuma in an yin to ta zama a ƙarƙashinta, ko kuma an yin a juya mata baya waccan, ko an yin waccan ta haukace ta san inda dare mata, ko an yin a kore ta a sake ta, kuma ka ai kwata-kwata, ko kuma an yin kada ta haihu, ko in ta haihu ta haifi ‘ya'ya majanunai, ko ba ta haifi ‘ya'ya majanunai ba ta dinga haihuwan mata, ka ta haifi maza, ko ta haifi maza a yanka su. Akwai wata mahaukaciyar mata da ta sa a fulawa a baki take cire haƙorin ɗan kishiyarta. Akwai wacce ta yanke gaban ɗan kishiyar ma. Duk kun gani ai. Akwai wacce kuma ta kakkarya ƙafafuwa na ɗan kishiyar. Ashe Allah ya shine dalilin ɗaukakan ma yanzu yaron Turai ma za a tafi da shi karatu. Wanda a ƙauye suke martabarsu bata wuce iya inda suke ba. Ai ka su gani ma dole.
Matsalan da ya faru.
To, gama?
Za ta canja ma yana ɗauka.
Saboda haka an samu irin waɗannan labarai da ƙissoshi masu tada hankali waɗanda shashin wasu mata marasa imani suke aikatawa. Ta haukata wani, ta sa ƙiyayya, ko a nan an taɓa sakin wani faifan bidiyo wanda wata mata ta tura direbanta makabarta ya je ya haƙa rami a jikin kabari, ya saka wata laya da wata kunama da aka tsore a jikin kibiya, da sunan wata mata da ‘ya'yanta da sunan mijinta, Allah ya jefa ƙiyayya tsakanin matar da ‘ya'yanta da mijin. Ko ba haka ba, aka ta yawo da shi. Banda wacce aka samu ana ta bayani a wasu yankuna ta yanke gaban ɗan kishiyarta, da wacce ta kakkarya, da wacce ta cire masa haƙori, da wasu ma da aka ce sun yi gasar, wannan ta ɗauki yau wannan ta jefa a rijiya, ta ɗauki nata ta jefa a rijiya, ta ɗauka ta jefa a rijiya. Kowace aka ce ta jefa wa kowace uku uku a cikin rijiya. To don haka shirkan mata ya fi a wannan babi. A nan mata suke halaka, duk da ake cewa mata ana ganin su da yawa a wuta, ba don ba sa sallah ko musu imani ba ne, irin wannan mugun kishin da mugun halin da ke sa mace ta fita daga cikin imani. Wani boka aka kamo mana Ya zo yake cewa shi dai kayayyakin shirka da ya haɗa bai san iyakarsu ba, kuma duk mata yake haɗawa. Sannan ya ce bayan shirkar ba ma shi fi damunsa ba, ya ce tsakanin matan aure da ‘yan mata da zaurawa bai san waɗanda ya lalata da su. Adadinsu bai sani ba, duk kuma duk akan kishiya ne da mallakan miji. Yace bai san adadinsu ba fa. Kuma duk abin da ya kawo su mallakan miji, korar kishiya, shikenan. Ba su da wata buƙata a duniya ta wuce wannan. A nan duk mata suka fi shirka. Kun ga ashe kenan da aka sharɗanta cewa Allah yushrikna billahi shay'an, kada su yi shirka, ashe wani abu ne duk dama bokaye a ƙarƙashin wato abin da ku suke cin abinci, ku ne income ɗinsu. Da za a ce mata su gane, wallahi bokaye sai dai su koma faskare ko su koma yin itace. Shi yasa ba abin da mata, ba abin da bokaye da malaman tsubbu suke jin haushi irin su ga an tara mata ana koya musu tauhidi da sunna. Saboda kun gan ku, idan kuka fahimci tauhidi da sunna, to an gama komai. Amma in ba ku gane tauhidi ba, kuna shirka, ba ku gane sunna ba, kuna bid'a, ba ku gane addu'o'i ba, kuna tsubbu da tsubbace-tsubbace da surkulle da al'adu suka samu tasiri a tsakaninku, to al'umma ta lalace. Sai ake fita daga shirka? Ana fita da shirka da abu biyar. Na farko, tauhidi da imani, karanta littattafai da suke koyar da tauhidi da imani da kuma yadda da aikata abin da suka koyar. Misali, a cikin darussan da za a dinga wa mata a sa Kitabut Tauhid, a sa al-usulus salasa, a sa al-qawaidul arba, a sa kashfu shubahat, a sa wato al-aqidatul wasitiyya, a sa al-aqidatul tahawiyya, a sa usulul iman, a sa nawaqidul islam, a sa masailul jahiliyya. Irin waɗannan littattafai idan aka karanta wa mata su suka gane, suka riƙe, suka aikata, to kasuwar bokaye ta tashi daga aiki. Sannan na biyu, a gina su akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan zai yi ne an karanta da mutane rayuwa annabi, da yadda ya rayu da iyalansa da matansa, da yadda ya rayu a tsakanin al'umma, tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da tarihin sahabbansa da kuma iyalan gidansa. Na uku, koyar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, musamman a fara da Umdatul Ahkam, wanda dukkan hadisan cikinsa sahihai ne kusan 200 da wani abu. Sannan Riyadus Salihin, wanda yake koyar da tarbiyya ta gari daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na huɗu, karatun Alqur'ani mai girma. Idan mace ta iya karatun Qur'ani tana rera shi, to shedanu sun fita daga gidan. Dama da wuya ka ga mace ta zauna tana tilawa. Abinda mace ta fi sha'awa a rayuwarta kiɗa da rawa da waƙa. Dama abokan juna ne, kiɗa, rawa, waƙa a haɗe suke. Ko ba a haɗe suke ba? To, yanzu kowace da za a duba wayarta ɗin nan mu ce kowace a caje wayarta. Karatu nawa ne, kiɗa nawa ne, waƙa nawa ce, rawa nawa ne, abin buɗe memory ɗinku a ga me yafi yawa a ciki. Za a sha mamaki ko? To saboda haka su kuma waɗannan shaiɗanu suke jawowa da iblisai. Shi karatun Ƙur'ani kora iblishi yake da shaiɗan. Ita kuma waƙa da rawa da kiɗa jawo iblis take yi. To saboda haka idan aka ce Ƙur'ani bai miki tasiri ba, ba shi da rabo a cikin rayuwarki, ba ki da lokacin karatunsa ko saurarensa, To akwai matsala babba, saboda zuciya bushewa take. Bi zikirillah tadma innal qulub. Ko manzo Allah ya ce inda ake karanta suratul baqara shedanu ma ba sa zama a gidan, balle su haihu har su yaya da jikoki. Sannan abu na biyar, azkar. Al azkar. Azkar ɗin nan akalla a ce kina da hisnul muslim, kina da addu'a min alkitabi was sunna. Addu'a min alkitabi was sunna, kina da hisnul muslim ko da alkalimu tayyib. Waɗannan littattafai suna kunshe da addu'o'i ingatattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake yi da safe, azkarus sabahi wal masa. Don baka wannan zikirin, wata musifa ta zo ma ba ka iya tare ta ba. Dama amfanin zikiri da addu'a ya tare maka musifa kuma ya sa kar ta same ka. Duk wanda yake nufin ka da sharri, dama kayi garkuwa da addu'o'i da zikirori. Za ku ga annabi ya koyar da zikirori iri huɗu. Akwai zikirin safe wanda ba a maimaita shi da yamma. Akwai zikirin yamma wanda ba a yin sa da safe. Akwai zikirin da ana yin sa da safe, ana yin sa da yamma. Akwai zikirin da ko ba shi da lokaci, zaka iya yin sa duk sanda kaga dama, kuma ba shi da adadi, al-azkarul mutlaqa. Daga cikin nau'in zikirin da ake da safe, kun ga an ce matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi sallah asuba ta zauna tana zikiri, tana zikiri. Sai manzo Allah ya ce in gaya miki wani abu uku wanda yafi naki: subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Ya koya mata wannan zikirin. Ce ki dinga yin kafa uku. Ga la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa 100 da safe. Ga uzu bi kalimatin lahi tammati, a'udhu bi kalimatin lahi, bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. In kin ji tsoro wata za ta cuce ki, sai ki kama lazimin a'udhu bi kalimatin lahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama' wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahar wa min sharri kulli tariq illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Wannan addu'a lokacin da aka koya wa annabi ita, ya tafi wa'azi ne, sai shaidan ya gangaro da kan dutse da wuta a hannunsa guda biyu, ya kunno ta a jikin itace zai kona manzon Allah. Sai ga Jibril da gudu. Jibril ya ce maza ka karanta wannan addu'a. Annabi yana karanta addu'a kawai sai wannan iblis din kawai ya ƙone da wutarsa gaba ɗaya. Da haka aka ce in kana tsoron wani yana kulla ma sharri ko makirci, kai ta wurgin wannan. To amma ina lokacin wurgin, ina lokacin addu'a, ina lokacin azkar din? Ana can ana WhatsApp, ana Facebook, ana Twitter, ana waye, ana Telegram, ana ɗaya ɗayan ɗayan da ɗayan wancan. Wata ta shiga group 30 fa. Yadda wasu ke kallon wayar su ma fa ba sa kallon Qur'ani haka. In aka yi haka da waya sai a yi awa 2, amma ba za a iya Qur'ani haka a minti 15 ba sai an gaji. Kuma wasu kaso 75 na abin da suke karantawa ba mai inganci ba ne, ba kuma abin da ya dace ba ne. Kun ga akwai matsala babba. In ba azkar, ba addu'a, ba salatin annabi, ba istighfari, lokacin sallah zai ba za a tashi ai sallah ba, ba ibada, ba hali na ƙwarai, ba kyakkyawar tarbiyya, ai kun ga dole abu ya lalace. Sai aka ce wala yasriqina, kasi sata. Me yasa aka ce mata kasi sata? Ashe a mata akwai barayi? Da aka faɗi wannan sai Hindu mata Abu Sufyan ta ce to ya Rasulullah ina da magana, ni ba sata nake wa mijina ba, amma mutum ne mai bala'in rowa, baya bani abin da zai ishe ni ni da ƴaƴana.
To bai sani ba, shine nake ɗan ɗiba, ya Rasulullah, in cika mu ci mu sha mu sutura. Sai manzo Allah ce khuzi ma yakfiki wa baniki bil ma'ruf. An amince miki ki ɗebi ki cika abin da zai ishe ki ke da ƴaƴanki. Tabbas maza iri uku ne. Akwai mai ƙwauro, akwai mai almubazziranci, akwai mai gwargwada komai da komai daidai gwargwado. A shana ma sai ya ƙirga miki adadin abin da za ki ƙyatta a wannan satin. Shinkafarsa yana auna ta ne da gwangwani. Gwangwani nawa za a dafa yau in zai fita, sai ya ɗebo miki adadin gwangwanin nan ya zuba ya kulle abincinsa. Mai ya auna miki a gwangwani, a shana ya ɗebo miki adadin wacce za ki ƙyatta. To da haka komai nasa bijab, ba zai yawa ba, ba zai kaɗan ba. Akwai kuma wanda gaba ɗaya zai baki mukullin suto ɗin. Ice ɗebi da kanki, dafa da kanki, ki ci ki ƙoshi, in ma an yi baƙo ki bashi. Kuma ya ɗauko kuɗin cefane ya baki, ba zai ce albasa ɗaya, tumatiri huɗu, alayyahu abin nan guda biyu, tattasai guda shida, ba zai miki wannan ba, zai baki kuɗin ma ki siyo da kanki. Har ya ishe ki ki dinga samun rara, rara, har ma kina yin adashi a cikin rarar. Saboda haka sai aka ce to wancan mai ƙwauro wanda yake takura matar, abincin ba ta ƙoshi, to ta ɗiba ta cika, amma kar ta ɗiba ta siyar, kar ta ɗiba ta yi dashi, amma ta ɗiba ta cika ta ci ta ƙoshi. To amma abin da ba wannan ba kenan ya zama sata. Ki dinga ɗiban kayan miji kina siyarwa kina yin dashi, ko ki dinga ɗiba kina kaiwa gidanku. Wannan duka nau'i ne na sata. To ma wannan mai sauƙi ce tunda ma ta mijinki ce. To rannan an yi biki a wani gida aka rasa cokula guda biyar. Ana caje shiga sun fito daga hijabin wata suna zubowa. Cokula suna zubowa. Kin ga an kama ɓarauniyar cokula. Wata kuma ta ɗauki sarƙa, ta ciri sarƙar wata. Wani abin kunya a cikin taro a kama ki da cokula. Da aka barauniya, rannan ma a na ga a cikin ana nuna wata ita kuma ta shiga, ashe riga ta yi mai ajihu da yawa, ta shiga supermarket, bata san akwai CC camera tana kallanta ba. Saboda haka ta dinga ɗiban su bambita, su madara, su wane ne, su biskit, duk ta ciccika, ta ciccika. Sai ta za ta fita aka ce dakata, sai aka yi mata tariyar kyamara. Sai ga can baya ta ɗauka ba a ganin ta tunda suna can bakin wajen karɓar kuɗi, ita kuma ta shiga tsakanin irin abin nan, ashe kyamara tana ganin ta. Aka zo aka ta dinga fito da kaya, ta fito da bambita, ta fito da madara, sai ga kaya tili akan tebur wanda ta ɗiba. Barauniya ce. Mata ko suka kama barauniya ta shiga uku. An dinga Allah wajen an ji kunya. Wata ta lakace mata kunne, wata ta lakace mata ido, ta lakace mata hanci, wata ta lakace mata goshi, wata ta jefa mata bakan magana, ga ku da bakan magana har da baki kirin. Saboda haka kada ai sata. Sata ba kyau. Sata tana zubar da kiman mutum da mutuncinsa da darajarsa. Ka ɗau kayan da ba naka ba. Muna ɓarawo ba zai sata ba sai an cire maka rigar imani. Don kana da imani ba za ka ɗau kayan wani ba. To za ka ku kiyaye. Sai aka ce ko ba za su yi zina ba. A nan ne ita Hindu sai ta miƙe ta ce, ya Rasulallah, ya tana yin zina? Manzo Allah ce ya ba ta yin zina. Wato wacce ta san darajarta da kimarta ba za ta yi zina. Saboda darajar mace bayan tauhidi da sunna shine kar ta yi zina. To sai aka ce to ai zina ba wai rana ɗaya ke zuwa a yi ta ba. Abubuwa guda bakwai ake su suke yin kawo zina. Kin ga na farko, adamu gabsu saut.
Idan mace tana lankwasa muryarta, tana karairaya muryarta, to nan shedanu za su ga cewa lalle akwai ƙofa, ta ba da ƙofa ɗaya. Na biyu, ibda'u zina. Idan mace tana bayyana kwalliya ta a gaban kowa, to ta ba wa shedanu ƙofa. Kun san wani ai in ya ga mace, wani shedanin ya ga mace, ai ba wai ta zai zo mai kaza ba, asiri zai mata, ita za ta neme shi. Wani kuma shedani zai turo mata, wani baki zai mata, abubuwa da yawa ne zai su lalata tarbiyyar. To sannan ibda'ul aura, bayyanar da al'aura, irin ɗankin nan da ake mai shara-shara, ana ganin jikin mace, har kalar ma tufafinta na ciki za a iya cewa kala kaza ne. Sannan ibda'u tatayyub, bayyanar da turare da ƙamshi. Abinda aka yadda mace ta sa body spray wanda zai kashe mata kar ta dinga wari tana tsami, amma turare wanda zai cike gurin da ƙanshi, wannan sai dai a ɗakinta ko a gidanta. Sannan na biyar, ikhtilat, cuɗanya tsakanin maza da mata. Sannan na shida, musafaha da ittisalin jins, gaisawa da taɓa jikin juna. Sannan na bakwai, halwa, keɓanta daga namiji sai mace, babu kowa ko ba muharraminta ba. To in aka samu waɗannan abubuwan guda bakwai daga ɓangaren mata, to sai a samu shida daga ɓangaren maza. Nazaratun, fabtisamatun, fasalamun, fakalamun, famawa'idun, faliqa'u. Nazaratun, fabtisamatun, fasalamun, fakalamun, famawa'idun, faliqa. Daga kalle-kalle, sai murmushi, sai gaisuwa, sai zance, sai haɗuwa, sai kuma shaiɗan. Zaka Allah ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusa da zina. In dai an kiyaye waɗancan ba abin da zai faru, ga imani ga tauhidi. Sai ce wala yaqtulna auladahunna, kada su kashe ƴaƴansu. Kashe ƴaƴa an kasa shi kashi biyar. Na farko, a haifi ɗan da ransa kuma a kashe shi, kamar yadda suke zamanin jahiliya. A haifi yaro da ransa, ya zo duniya da ransa, a kashe shi. Mafi yawa an fi yin wannan a hali uku. Halin da aka yi abin kunya, muna nan da ‘ya'ya sun fi 100 wanda muka tsinta. An haifi yaro ba ta hanyar aure ba, sai a ji a wurgar da shi. Da kuma idan an haihu ana cikin talauci da wahala, ba a san ‘ya'yan, sai a kashe. Akwai ta taɓa mana waya ta ce wa mijinta sun haihu, ta ce wai ya ce ta kashe. Kuma haka kawai sai ta ɗora hannunta da akan hancin yaron da bakinsa ta rufe. Da ta ga ya fara musu zai wuce, ta ɗauke hannun ta ce ita ba ta iya ba, shi sai ya sa hannun nasa. Ya toshe hancin yaron da bakinsa, ya ta mutsu mutsu har sai da ya cika. Sai suka ce wa ya mutu. Allah sarki, ya koma, ashe komar da shi aka yi. Wai saboda ya ce mata baya son a ƙara haihuwa. Haka kawai ɗauki tsana ya sa matarsa wai don tana haihuwa. A kowace ta taɓa min waya ta ce, malam, mijina ce in na samu ciki wallahi sai ya sake ni. Ya ƴan mu huɗu, ya ce baya son na biyar, sun ishe shi haka. Yanzu gashi na samu ciki, ya zan yi? Ko in je in zubar saboda mu ci gaba da aure? Ya ce wallahi in dai na samu ciki sai ya sake ni. Tace kuma na yi allurar, na sha ƙwayoyin, na sha maganin, har wani jiki na aka yanka aka sa wani abu, amma duk a banza. Sai ki Allah ya kaddara dai sai mutum ya zo duniya, ba yadda za a hana shi zuwa. To kin ga wannan ma nau'i ne nawa. Hana ɗaukan ciki idan manufarsa dan lafiya ne, wannan babu komai. Kama ka ga uwa tana shan wuya, ta samu ciki tana shiga tsanani kamar za ta mutu, za a iya dakatar da haihuwa. Ko za a yi tanzimin nasl, Tanzimul usra, tana haihuwa akai-akai tana shan wahala. Sai aka ce a samar da rata. In ta haihu a ɗan jira sai bayan shekara 2.5 zuwa 3 ta yaye, yaro ya yi wayo, a ƙara haihuwar wani. Wannan duk sun ce babu laifi. Amma a ce a hana haihuwar gaba ɗaya, ko an haifa a kashe, ko an samu ciki a zubar, kuma duk makasudi shine gudun talauci da wahala, to wannan ya saba wa musulunci. To yana daga cikin ma'anar da ita ba kisan yaro ba ne, amma a ma'ana kisa ne, shine barin yara ba tarbiyya. Yanzu wacce ta haifi ɗa da mijinta ba su yi mata tarbiyya ba, ai sun kashe shi. Ɗan daba, ɗan fashi, mai kashe mutane, mai amfanin haihuwarsa, ba ƙara ma a ɓarar da shi ɗin ba. To ashe yana daga cikin ma'anan kashe ‘ya'ya ma rashin yi musu kyakkyawar tarbiyya. Wasu kawai haihuwar suka shina amma ba su san nauyin haihuwa ba. Ba sa yi wa ‘ya'yan da suka haifa kyakkyawar tarbiyya. Haka wannan ma ma'anar kashewa ce. To haka ce kasu kashe ‘ya'yansu. Sannan kada su je su ɗauko ɗan da ba namijinsu ba su jingina wa mijinsu. Wannan shi ma an sa musu shi a matsayin sharaɗi. Mun san kamar yadda aka faɗi siffofin nan, mata suna shirka, maza ma akwai masu shirka, maza suna sata, mata ma akwai masu sata. Zuran nan muna jin kisa wani abin dariya. Mace ce take yin cincin na siyarwa. Ashe mijinta da daddare sai ya je ya cinye cincin din. Kullum aka zo sai aka cincin bai cika ba. Sai matan nan tace, to ni wai wa ake cinye min cincin? Aka yi shiru. Tace to insha Allah zan kawo farawan cincin dina. Ta samu cocilan ɗinta mai batir mai haske ta sa. Ta kwanta a duhu ta yi lumui. Can da dare ya tsala sai ta ji ƙurbus ƙurbus. Ta ce yawwa Allah ya taimake yau na kama ɓeran da yake cinye min cincin. Haska wannan da za a ce ga mai gida sai ce na ci na 60. To saboda haka wala ya'tina bi buhtanin yaftarina baina aydihinna wa arjulihinna wala ya'tinaka fi ma'rufin, duk abin da ka sa su na gaskiya zaka aka hana mata. Kun san mata inda aka fi gane su a guri uku. Lokacin biki ana ke gane imanin mace. In biki ya zo, wacce ta shige gaba wajen kawo abubuwan, dan mace ba ta son a yi biki ba, an yadda a biki a ɗanyi abu sama-sama a ɗan taɓa, amma kai ya faɗi da yawa, kaɗe-kaɗe, raye-raye, bidi'o'i, al'adu, cashiya. To a nan ne mata suke samun matsala. Na biyu, lokacin musifa, musamman mutuwa. Da can mace in aka yi mata mutuwa ma sai ta yi aski, ta yi kwalkwabo saboda wai bakin ciki, ta yi yaga rigarta, ta dinga boda, tana hawa tana faɗuwa, ta yi yaga rigarta, ta yi ta ihu, ta yi ta kururuwa. To wai wannan shine alamar ta damu da abin. Har sai a ce wancan ai ba ta kuka da yawa ba da aka yi mutuwa, abin bai dame ta ba. To dan ya nuna ya dame ta, in ma ba kukan sai ta kirkiro shi domin ta yi mai yawa isasshe wanda za a yaba mata cewa ta yi kuka ta more. To aka ce su daina wannan. In musifa ta zo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zubar da hawaye da kuka dan kaɗan wanda babu daga murya ba laifi. A lokacin biki a ɗan yi kiɗa da ƙwarya da shantu a cikin gida, iya mata su banda maza, babu laifi. Amma yanzu wanda kuke a ƙofar gida kuke yi, sai a kira DJ, a kira ko DJ ko menene, kaga uwar har da wai daren kakanni. Daren kakanni shine kakan mijin da kakan matan ne za su zo su cashi rawa. Kaga tsohuwa ai shekara 70 tana kaɗa duwawu, wai ita ce kakan yaron da kakan yaron, don an yi sai kuma a yi daren uwa da uba, uwar yaron da uwan matar su zo su cashi rawa. Sannan kuma sai a zo a yi kuma na ma'auratan. Yanzu wata fitsara ta kai fa, tun kafin a ɗaura aure za a rungumi juna a yi hoto a saka a Facebook, saka a WhatsApp.
Kuma a ranar za a zo da samari da abokai, gashi fa ko an ɗaura auren ko ba ɗaura ba, a gaban jama'a za ka ga amaryar da mijin sun rungumi juna a gaban jama'a. Wai ana ga wata sabuwar ɗabi'a ce ta zo da wata burgewa ta zamani. Sannan a yi daren ƙauye, daren Indiya, daren Cana, daren Fulani, daren Yarabawa, daren Inyamurai, daren bare-bari,
Ƙauyawa. Daren ƙauyawa.
Ai daren ƙauyawa, ai shiga ƙauye.
Ƙauye ne.
Eh, ƙauye dai, China dai, India dai, nice, nice, India nice, China nice, Fulani nice, bare-bari nice, Hausawa nice, in ya saura shedan nice kuma ko, da Iblis nice, da aljanu kuma nice, sai su zo su kuma su kakkama hannayenku da kafafunku su shanye. Sai kuma zuwa ce akara makalla an iya ruƙa, na ce mu iya ba. Ka iya ruƙa, na ce ban iya ba. Wata ce kafar ta shanye a wajen rawa, na ce to ba ta je wajen rawa a dawo mata da kafar ba. To da ka a gurguje wannan shine ya ce fa bayi uhunna wastaghfir lahunna Allah. Kun ga Allah da rahama. Bayan da an gaya mata sharaɗin na ƙarshe ta kace to a nema musu gafarar Allah. Da an san wata dole za ta ɗan yi kuskure ta yi sako, sai Allah ya ce wa manzon Allah ka nemi Allah ya wa duk mata gafara. Wannan shine babban nasarar ku da Allah ya ce a nema muku gafara. Ku riƙe gaskiya, ku riƙe tauhidi da sunna da halaye masu kyau, ku riƙe Qur'ani da sunna da halaye da ɗabi'o'i nagartattu, to kuma a nema muku gafara Allah. To Allah yi mana gafara baki ɗaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafi.
Yan abin nan na babban mace ne suna roƙon alfarma ko za a addini zan da su. Sun same ka Kano. Sun same ka Kano.
Okay.
Yan babban mace.
To, kafin mu amsa tambaya, akwai ƙungiyar nan ta masu babban mace, na ga sun sa fastarsa a can. A ofishinsu ne a can? Eh, wajen Sultan Bello. Sun same mu a Kano, gaskiya mun ga sun shigo da wasu programs masu kyau na taimakawa mata, ta haka sana'o'i da harkan wayewa akan harkokin rayuwa. Mun san mace kar ta zama bakwariya, kar ta zama bagidajiya, kai ya zama rayuwarki ta zamo sama-sama. Ya kamata mu samu mata likitoci da yawa, mu samu mata masu aikin asibitin nurses da yawa, mu samu masu aikin cleaning assistant da yawa, masu lab sciences da yawa. Wani ya ce min wallahi ya je wani ɓangare a wani asibiti a wani gani, ya ce wani gani arne kafin a gano shi ya kashe mata sun fi 20. Idan mace ta zo za ta haihu ya mata allura ta fita daga hankalinta sai ya murɗe ɗan a ciki. Shikenan sai ɗan ya ki fitowa ko ya juya kansa da kafarsa ta dawo sama. Sai a ce ta haihu ba daidai ba, sai an mata aiki. Saboda ba mu da mata a gurin. Kun ga wannan matsala ce. Akwai wanda ya ce sun je da matarsa da hijabinta da niƙabinta, amma sai ta samu wani abu ne ya fito mata, wani ƙari ne ya fito mata akan nono. Da aka je gurin kuma babu namiji, babu mace kai, musulma ma ko kafiran ma babu. Sai aka ce to ke daga nonon mu gani. Haka ta cire niqabin, ta cire hijabin, ta fito wa da likitan mijin ya ce kamar ya kwaɗa masa mari. Yana duba nonon matarsa kuma sai ya taɓa nonon ya ji a yake. To ai kun ki ku karatu, kun ki ku ilimi, kuma haka a ƙarshe dai duk wanda ba ta da lafiya ba asibiti za a ce a je ba, in an je asibiti ba ma ba mu ba malaman makaranta, ba ku kuke karantar da 'ya'yanmu ba, ba ku kuke ilimi ba, ku ba wayayyu ba ne. Wannan hijabin naki dan kin sa biki karatu ba, ke kaɗai zai amfana. Amma ku yi ilimi, ku waye, ku san yadda za ku tarbiyantar da kanku da ‘yancinku da damarku a musulunci, kuma ku yi karatu, ku yi ilimi na addini da na zamani, ku gina al'umma mai tarbiyya. Za ka irin waɗannan ƙungiyoyi da ake kafawa, waɗanda suke zuwa su taimaka mata, muna marhaban da su. Musamman tunda akwai ƙungiyoyi na mata waɗanda su kuma turawa ne suke ɗaukan nauyinsu, su zo su ta gurɓata tunanin yara. Don aka samu wata sun kafa da sunan musulunci sai mu goya musu baya domin a samu mata su ƙara ilimi da wayewa, domin iliminku da wayewa ku ci gabanmu ne. Ko ba haka ba ne?
To Allah ya sa musu albarka cikin ayyukan da suka tsara da kuma manufofin da suke karewa na abin da ya shafi harkar mata.
Allah ya saka da kai. Mun ji karatu daga bakin Malam Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa daga jihar Kano da ya mana karatu kan abin da ya shafi wannan maudu'i namu na yau, almar'atu salihah, mace ta gari. Akwai tambayoyi da yawa, amma mun tantance waɗanda wataƙila su za mu iya karanta saboda la'akari da lokaci. Tambaya ta farko, mai tambaya tana cewa akan masallawo mijina ne baya kulawa da sallah, kuma ga shi soja, ba abin da ya dame shi, mata musulmai da waɗanda ba musulmai ba yana tare da su a matsayin ƙawayensa. Sannan daɗin abin ne masa nasiha yana ɗauka, amma in ba na wurin kuma zai koma inda yake. Har ta kai ga uwar mijin, wato surukarta, ta ba ta shawarar cewa ta mallake shi ta hanyar da shari'a ta dace. Don haka mai malam zai ce game da wannan shawara ta
To, wacce dai ta auri miji soja, ita ma ta san abin da ta aure. Saboda aikin soja aiki ne na shaye-shaye, kani da Allah wanda baya sha sai wanda Allah ya kare. Harka ce ta mata, wanda baya harka da mata sai wanda Allah ya kare. Harka ce ta fushi da fada. Sannan a Abuja na yi lacca, ina magana akan tabassum da manzo Allah ya faɗa, sai wani soja yake cewa ai malam mu murmushi fa kamar laifi ne, soja ya zama yana yawan murmushi. Na ce to in ya gama aikin sojan fa ko ya zo gida, ya ce ai ya zama ɗabi'a kuma. Duk haka matar sojan sai ta sha tsawa, ta sha faɗa, kuma ba sa ta ce ba ta dinga shan duka da bel. Saboda haka tunda Allah ya sa kina masa nasiha kuma tana tasiri, to ina ga ki ci gaba da yin nasiha kuma ki ci gaba da yin addu'a. Ita ma babar ta su ci gaba da yin addu'a saboda aiki ne mai hatsari. In kai na kirki ne sai ka ga waɗanda aka haɗa ku a cin ɗinku kaso 70 ba na kirki ba ne. Kuma za ka tafi sallah sai a ce ma dariya, kamar kai ka tafi. Kai suka ga ka ma fiye riko da addini, su za su harbe kama su ce kuskure aka samu. Akwai wanda ya gaya min ya ce sun tattara, an ba su wani shinge inda suke tara motoci, kowa zo sai a karɓi 1,500, da aka zo raba sai ce shi baya so, sai ce kai wato zuwa za ka faɗa kenan, wallahi ba karɓa ba sai mu harbe ka mu ce kuskure aka samu. Dole ya karɓa, ya bugo mu ya ce to ya zai da wannan kuɗin? Nace ka ba da su sadaka. Nace ka dinga karɓa, in sun baka karɓi ka bayar sadaka, baka ba sai su maka wata lamba ko su ce ma dan boko haram ne kai, kawai su harbe ka. To in kana da kirki ma a cikin wanda ba su da kirki da yawa, ba za a ga kirkin naka ba, in ma ka bayyana kirkin sai a yaƙe ka. To da haka ku dinga duba situation ɗin mutane kuna ba su uzuri. Tunda har yana karɓa, ki ci gaba da jan hankalinsa da masa addu'a, abin da ya gyara ya gyaru har zuwa lokacin da Allah zai sa ya samu kansa. Amma in kika faɗan ya yadda ya je ya aiki, amma da ya shiga cikin lalatattu shikenan sai kuma ya sake lalacewa.
A tara Allah, wannan tace kayi magana akan turare, don haka tana roƙon malam yayi bayani akan turaren wuta da mata suke sawa a wuta, wanda ake sa shi a cikin garin a wuta, rushin wuta, a turare kaya kuma a saka kayan suna kanshi ne hukunci?
Idan mijinta ne zai ji ƙamshin ba laifi, idan ƴan uwanta mata ne za su ji ƙamshin ba laifi, amma cikin maza za ta shiga kugurin da akwai maza, to kada ta sa abin da yake mai ƙamshi zai dinga jawo hankalin maza suna cewa kai ta ina ƙamshin nan yake tasowa, wannan ne ba a so. Amma mijinki ne, ai da ma ƙamshi yana cikin abubuwa da tsafta da kwalliya da ƙamshi su ne sirrin zaman mace lafiya. In gida yana tsami, yana wari, yana ɗoyi, yana samami, mace ta yi butun-butun da ita, ai ba magana. Saboda haka wannan babu laifi ke ki ji ƙamshin abin da kika sa ko mijinki a cikin gidanki ko ƴan uwanki mata. Amma in za ki shiga harkar da kika sa akwai maza, sai dai ki sa abin da yake ƙanshinsa baya bayyana. Yanzu irin su body spray ai baya bayyana ƙamshi, amma ba zai bar jiki ke kuma Ki dinga wari ba. Dan an ce kake kamshin da zai ɗau hankalin mutane, ba kuma an ce kuma ki wari ba ne ko ki tsami ba.
Wannan ta ce akan maka lawo kyauta tsakanin kishiya da kishiya. Idan ne mata kyauta ba ta ɗauka. Na ba ‘ya'yanta sai ta bige su ta hana su ɗauka. Zan ci gaba da kyautan ko in barta?
Wato abin ne akwai abin tsoro. Wata za ta fahimci kamar ma ba kyauta kike ba, wani makirci ne a cikin abin da kika ba su kyautar. Wata kuma zafin kishin ne kawai, ita tana ga kawai ka a shirya ma. Da yawa ita ce uwar gidan ko ita ce amaryar. Saboda haka tana ga kina yin kyautar nan kamar ma kina daɗa kawo ƙarshen zafin kishin ne. Ita kuma ta fi so a dinga yin mai zafi. Za ko wanda ya kawo mana matarsa shekara 17 ba sa gaisawa. Ko matan mutum ya yi ya sa iyayensu ya sa malamai, su ya'yan sai suka yanke shawara su ci gaba da harkar su kawai su manta da iyayen. Su yayan sun haɗa zumunta, sun yi group, har sun buɗe group a WhatsApp suna gaggaisawa ko ina suke, amma iyayen su an yi an yi wannan ta zo gurin wannan ko wannan ta je gurin wannan tsinki, har mijin ma ya haƙuri a ƙyale. Da ana samun wasu masu zafin kishi. Sai sa kishi aka ce in yayi yawa musifa, in yayi kaɗan musifa. An fi son a daidaita malejin daidai wa daida. Kishin da zai sa miki ki ƙoƙarin kwalliya, tsafta, abinci, sutura, kula da jiki, ka a baki a baya. Ba kishin da zaki ce ta mutu ko ta hatsari ko ta nakasa ko ta akita ko a sake ta, a'a, ki fita fada, fita abin nan tsayawa, wannan ba laifi, amma ka a kai ga kisa ko nakasawa ko kora ko saki ko kyama ko kiyayya, balle abu har ya tsallaka ya fita waje a fara zuwa gidan bokaye da 'yan tsibbu da sauransu. Kuma wata ran mijin ne yake shiga matsala. Mutum yana tare da matarsa mumina sai je auro matsafiya. Kana tare da matarka, in za ka yi aure kai tunani, kakka auro matsafiya, wata ko ba ta yi sai a yi mata ita kuma. To ke kuma sai ki ta azkar. In kika samu matsafiya to ke ki riƙe azkar. Duk tsafin da sai zaki ga kanta zai koma, ba zai shafe ki. A to ai kyautar da ba a karɓa mai amfani a ci gaba da yin ya hakura ƙyale.
Wannan ta ce a kan maka lawo komai na biyar kasuwa ce, amma komai na fara a 'yan kwanakin nan sai ya lalace. In na canza sana'a na koma wani abin shi ma sai ya lalace. Allah ga mata malam, me ya kamata ne a shirya?
Ban gane lalacewa ba, ki cinye kuɗin ko wasu su cinye miki. Tun nan dai an ba an ce abu ya lalace ɗayan uku ne. In ma kin cinye kuɗin, wa in ma wasu sun cinye miki, wa in ma kina tafka asara. Ki siyo da tsada ki siyar da arha. To kin ga idan ka ji kasuwanci yayi maka wannan to dakata kenan. Kawai sa kuɗin ki a banki ki aje su, kawai ki jira canji yanayin canza. Sai wannan situation din ya wuce. Ƙara ki aje kuɗin ki ko ki ta cin abinci. Kuma ki ta addu'a kina sadaka ko ta musifa ce ta taho. To da wata musifa ƙara ta shafi kuɗin. Ita musifa in ta zo ko ta shafi jikinka, ko ta shafi imaninka, ko ta shafi dukiyarka. In ta zo haka take yi. To shi yasa kuka ji na cewa wala taj'al musibatana fi dinina. Allah kaka sa musifa ta zo ta sa muna sunna mu koma bid'a, ko muna tauhidi mu koma shirka, ko muna kan gaskiya mu koma kan ƙarya. Wannan ita ce babban musifa wacce za ta canza ka daga mutumin kirki ka koma mutumin banza. Sannan musifa ta biyu wacce za ta shafi jikinka, ka karye, ka ji ciwo, ka ji rauni, duk wannan shi ma musifa ce. In ta zo ita ma ya karɓe ta haka ta tsaya a gangan jiki, ta fi sauƙi da ta shafi imani. Akwai musifar da kuma dukiyarka za ta shafa, kuɗinka su ta lalacewa. To Allah ya ce sai ka kai ƙasan nan fa, duk dabara da za ka wallahi sai ka jire. Za ko wani yana da katon gida da kare arziki ta zo sai siya ya sai ƙarami. Aka cinye kuɗin ragowa aka sai da ƙaramin ma aka kama haya. Hayan ma ta gagara a biya. Saboda kare arziki ta zo ba wanda ya sai tare ma ita. Sai dai kai ta addu'a, kai ta sadaka, kai ta addu'a, in Allah ya ga dama sai ya ƙara tashin ka.
Akan makalla wannan ta ce Allah ya ba ta mijin da za ta aura, tana son shi yana son ta. Sun yi maganan aure har abu ya yi nisa, Aka same ta aka ba ta shawarar cewa an lura cewa Ustaz za ta aura da ba a hankali ustazai ba sa kyauta.
Ko ji ma za musu ba kafin da ba da amsa yake wannan ai sharri ne. A ce ustazai ba sa kyauta, to ba suke yi? In kaga ustazu bai kyauta ba, ba shi da hali ne. Amma ustazai suna kyauta sosai in suna da hali. Su ustazai ba sa shiga rigima ne wacce za ta kai su kotu. A zo ranar sallah ba hali ki ce a ji a ciwo bashi, a zo a kasa biya a ɗaura mijin, to ustazu ba zai wannan ba. Amma da hali ai ba matsala, ke dai ki dubi mutum mai kirki. To in ko mai kyauta ne ko fajiri fasiki ba. Zai ɗauko wani ciwon ya sa miki kina zaman aure ki lalace ki mutu. Saboda haka ina ga wannan watakila mugunta take shirya miki kawai. Kuma da ne gaskiya ake samun ustazai marasa wayewa, ake samun ustaziya mace mara wayewa. Yanzu ya wani ya auro ta ustaziya, kawai ita sai ta kama karatun Qur'ani, alhamdulillahi rabbil alamin, Allahu akbar, ta tada sallah, gobe na azumi, jibi na sallah, ce ke tsaya. Sallah tana da lokaci, azumi yana da lokaci, karatun Qur'ani yana da lokaci, kwalliya da tsafta ma tana da lokaci. Kayan inyamurai na siyo miki, siken ne iya nan, riga iya nan, shi nake so ki sa min yau, ki cire wannan hijabin da niqabin. Saboda haka kun ga ashe ba ana nufin wato a zauna in an ce ke ustaziya ana nufin wai kenan ba za ki rayuwa ba. Don an ce kai ustazu ne ba rayuwa. Akwai ranar ustazu, akwai kuma ranar rayuwa. Ko ina a saka shi inda ya dace.
Kar makalla, wannan ta ce akwai masallaci a bayan gidansu, gidansu yana gaban masallacin. Idan aka tada sallah tana bin sallah, za ta iya bin su sallah tun tana jin karatun limamin na karatun Fatiha, ruku da sujada ta za ta iya, amma dai gidansu na gaban masallaci.
Abin da aka fi so a zama a cikin masallaci a warewa mata gurinsu. An ce akwai wani malami, Allah ji kanshi, Abubakar Gumi, ya zo daga kudu yake cewa, malam, kuna ta karantar da sunna, amma ya kamata mata ku dinga jawo su. Tun a zamanin annabi ake karatu da mata, ake addini da mata. Amma yanzu mafi yawa masallatan arewa babu gurin sallar mata. Amma ka je wajen Yarabawa, duk inda aka yi masallaci akwai gurin mata. In ka je nan wajen Maiduguri ɗin mafiya za ka ga akwai gurin mata. In ka je Saudiya akwai gurin mata. Amma mu da muka tashi masallaci sai muka ce ban da mace. Why? Saboda haka ya kamata a jawo mata a dinga koya musu addini. Wannan ne yasa suke ta yawan wannan tambaya, in bi sallah daga kan katanga, in biyo daga gaban masallaci. Kamata ya ce a masallacin akwai gurin da aka ware mace mai sha'awar ta zo jam'i sau 5 ta zo. Kamar yadda ake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma bin musalla daga gaban masallaci gaskiya in ba wata larura bai kamata ba. Saboda kamar kana gaban liman ne, shi kuma liman an fi so a koma bayansa.
Wannan ta ce al'adar ta zo mata ta ɗauke, ta tabbatar da cewa ta ɗauke, don haka sai wanka. Bayan da sai wanka ba shi gari sai ta ga jini ya sake dawowa. Wannan sabon jini ne ko kuwa ragowar wanda ya ɗauke ne?
Ragowar wanda ya ɗauke ne. Idan ba a samu kwana 15 tsakanin jini tsoho da sabo ba, ba a kiransa sabo. Sai an samu kwana 15 tsakanin su. Amma har kwana 8, mai risala ya kawo kwana 8, ya kawo kwana 10, ya kawo 15, suka ce kauli rajihi shine kwana 15. Matuƙar ba a samu wannan kwanakin ba, to na bayan ne ya ɗoya ya ci gaba, ko a idda ne, ko a meye, ko a lissafin da za a yi, ko sakin mace aka yi, sai jini bayan kwana 10 wani ya dawo, to wancan tsohon ne, kar ta ce jini na biyu. Sai bayan kwana 15 ya zo shine aka samu na biyu. Amma bayan kwana 8 wani ya dawo wancan ne, bayan kwana 10 wancan ya dawo wancan ne. Sai dai in haka al'adar ta take tunda aka halicce ta haka take yi, wannan babu matsala.
Tambaya ta ƙarshe, Wannan ba tambaya ba ce, tana cewa ina za ta samu littafin da malam ya yi magana a kansa na Panadol. Sai mai tambaya ta ƙarshe da take cewa tana da
Sai za ka ba da amsa. Akwai take da Panadol ɗin. Sai ka karɓi musu wajen hajiya.
To mai tambayar Panadol, malam ya ce ta same shi a karɓo a bata. Tambaya ta ƙarshe tana cewa tana da ciki kuma tana jinin al'ada. Me hukuncin ta a shari'a?
Kai, da wuya, ki je asibiti. Da wuya mace tana da ciki kuma tana al'ada. Da Sheikh Usaimin ya ce za a iya samu, don akwai matan da suke zuwa sha ta saba wa abin da aka saba yau da gobe. Amma dai da wuya. Domin ciki shi yake tara al'adan kuma yaro ya dinga samun abinci. In kika ga an haɗa ciki da al'ada, to a tafi asibiti maza a yi bincike. Kada cikin ya baki problem ko ya haifar da wata matsala. Amma dai abin da aka shina a magana tabbatacciya, mai ciki ba ta al'ada. Amma in mai ciki ta ga al'ada, zai iya yiwa al'adan ne ita sai ya zama ta saba wa sauran mata kenan. Ko kuma wani ciwo ne ya same ta yake zubar da jini, sai ta ɗauka al'ada ne. Abin da za ta sai ta je asibiti. Yace amma in ya zama a lokacin da ta saba yin al'adan, a lokacin jinin yake zuwa da kalarsa da kwanakinsa da launinsa da komai, wannan ya nuna kenan cewa ita kuma hukuncinta daban. To da haka sai ta daina yin sallah a lokacin al'adan, in ya ɗauke kuma ta wanka ta ci gaba da sallah. Amma dai a je asibiti.
To mun kawo ƙarshen tambayoyin nan, sai addu'o'i da aka yi cewa malam ya sa. Wasu ta ce yaron ta bai jin magana, to Allah malam ya sa shi addu'a, Allah ya shirye da shi. Wata ta ce mijinta take fama da shi, duk bayan wata ɗaya ko sai ya dake ta. Kuma tana so malam ya sa mata addu'a ya dukanta. Sai wacce ta ce iyayen su da su, malam ya saka su addu'a, Allah ya gafarta musu. Sai masu kaset sun ba da sanarwa cewa wanda yake buƙatar majalisin malamai na ƙarshe da malam ya zo kafin wannan, yana iya samu a wurinsu insha Allah a nan bakin ƙofa. Sannan akwai wani karatu na malam a gara ɓata 135, wanda shi ma Sheikh Amin Daurawa ya yi. Akwai wani karatun kuma mata a inuwar musulunci, shi ma na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Wannan karatun da aka yi shi yanzu a nan wurin, idan akwai mai buƙata tana iya tsayawa nan waje, za a saida mata shi a wajen su malam. Wancan malama mai buƙatar Panadol tana yi amfani lambar waya ta wajen Malam Muktar. Ita ba in ya ba ta lamba ta kira ni, malam ya ba da izinin cewa a ba ta Panadol, za a kuma a ba ta insha Allah. Don haka zan ba malam ya mana addu'a da kuma addu'o'in da aka roƙa na insha Allah na bukatu da a majalisin malamai ba na jiya ba, ba na jiya ba, majalisin malamai last wancan na baya na faɗa. Eh, lakcoci guda biyar ne a ciki. Akwai haɗe da majalisin a ciki. Akwai majalisin malamai, akwai zamantakewar mata, zamantakewar ma'aurata, akwai ba abin da ya fi musulunci daɗi. Akwai makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ɗaya, makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu. Amma majalisin da aka yi shi jiya akan mutuwar zuciya ko kuma ciwon zuciya, shi wannan sai dai a same shi a cikin WhatsApp, kuma na faɗa jiya cewa dai mai buƙata za a tura mata shi ta bi ba sai ta biya ba, shi ta bi lillahi insha Allah. Eh, akwai namba, mai namba za a gaya muku namba da in kun tura za a ba ku insha Allah. 21 090 21 25 52 33. 090 21 25 52 33. Waɗannan su ne lambobi guda biyu.
Ni ko kun ɗauka?
An ɗauka.
Dama sun kware wajen ɗaukar.
Ga kuma wata lambar ma, ita ma in kin yi amfani da ita za a tura miki wannan karatun da aka yi jiya: 080 98 96 19 86, 080 98 96 19 86, 08098961986. Allah ya sa mu dace.
Wacce tace mijinta yana jibgarta, tsakani da Allah lokaci ya wuce da za a dinga dukan mata, domin zai iya raunata ta, zai iya ji mata ciwo, zai iya nakasta ta. Ya kamata ta nemi Malam Abdulrahman domin Darul Rahama ta shiga cikin wannan magana. Ga masu ƙungiyar babban mace nan ma har lauya ya ɗaukar miki, amma ba ma son aure ya mutu ne, sai dai mu gayyace shi neman nasiha. Shi da babansa yana dukan uwarsa, da wataƙila bata samu lafiyar da tare ne shi ba. Babu maganar duka, akwai maganar nasiha da jan hankali. Kuma dukan ma da aka ce a shari'a fa asuwaki aka ce fa da makil brush, shi aka ce a ɗanɗana mata a baya. Aka yi zo a cikin tafsirin Abdullahi bin Abbas. Ba wanda ya ce ya naushe ta ko ya mare ta ko ya mata mutunci ko ya mata kafa. In ka iya kafa ka fito waje ka haɗu da mu a wajen ka isa. Amma ka shiga kana dukan mata matsoraci kawai. Ku fito waje cikin maza mana kamaru wani ka ga in ba a sussurfa ka ba. In sai maka kyau a iya fama ruwa. In ba ta kyau ba sai dai ka ganka a gaban liman ana Allahumma gafirhu warhamhu. To mi wa annabi salati, Allah ya amsa addu'o'in mu baki ɗaya. Yau muna ranar Juma'a, muna da bukatu masu yawa, Allah ka biya mana. Akwai abin da yake damun mu, Allah mun yi tawassali da sunayenka da sifofinka ka yaye mana. Duk wacce take da buƙata ta alheri Allah ya biya mata. Wacce take cikin damuwa Allah ya yaye mata. Wacce take da miji Allah ya ba su zaman lafiya, ya daina dukan ta, ya ba ta abinci da sutura da magani ta ke. Allah ya ba ta ita kuma yi masa biyayya da kyakkyawar tarbiyya da renon 'ya'ya masu nagarta. Wanda ba su da aure kuma Allah ya fito musu da maza na gari wanda za su riƙe su da mutunci da amana da girmamawa. Waɗanda suke karatu Allah ya ba su ilimi mai amfani. Waɗanda suke kuma sun gama karatun Allah ya ba su amfani da karatun. Waɗanda suke da lafiya Allah ya ƙara musu ita, ya tsare musu ita, ko ba su ikon sarrafa ta inda zai yarda da su. Wanda ba su da lafiya ko suke cikin damuwa Allah ya yaye musu. Allahumma natawassalu ilayka bi asma'ika al-husna. Allahumma nas'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaib indaka an taj'ala al-qur'ana rabi'a qulubina wa Nura absarina wa Nura sudurina wa dhahaba humumina wa ghumumina. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم, ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم, ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل, ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل, ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون, ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.